Wato ina so in yi magana ne akan abin da naga yana ta tafiya yana kace na ce da Ali Jita da Musa Mai Sana'a. Ban so na yi magana akan maganar ba, amma tunda ta fita, to magana ce da ya kamata na kirawo hankalinsu su biyan su sani cewa su ɗan uwa ne, mu'amala da sana'a ta haɗa mu. Yau in ka ga ɗaya a cikin matsala, ɗan uwansa ma na jini sai ya wuce, ba wanda ya san shi. Amma in aka ga ɗayan zai wuce, za a ce Musa Mai Sana'a ga Ali Jita cikin matsala, ko Ali Jita ga Musa Mai Sana'a cikin matsala. To kaga kenan mun zama yan uwa. Kamata ya ce ana girmama juna, ana mutunta juna. Ko me zai faru, kamata ya ce akwai girmamawa. Ali Jita, na gaya maka, yadda ka ɗau tsarin podcast ɗinka ba zai yi fa a zauna lafiya da wannan tsarin ba. Kiran sunan mutane ya ƙazatan ƙarara, kana kira ka ce wane kaza wa a'a, laifi ne mutum ya da sa siyasa. Ko da a ce ana tafiya a rigingine, ba a son gwamnati, ba a son mu ma mun yi adawa, ba wanda baya fitowa ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi abin da yake so ko ya faɗi abin da baya so. Talla ne, ka tallata taka fahimtar, ka banna in tallata tawa fahimtar. Amma ka ce ta ƙarfin tsiya, baka san ya yake ci da iyalinsa ba, baka san ya yake kula da rayuwar 'ya'yansa ba, baka san bai taɓa ce maka ga lalura ta, taimake ni zan ciyar da iyalina ba, bai taɓa kawo maka kuka ba. To kaga ya ɗau layin da yake neman abinci. Harkar nan fa sana'a ce ita kanta, siyasar da 'yan siyasar sana'a suke su. Kaga suna faɗa, laifi ne? Kwanan nan Gawuna ya koma wajen Kwankwaso, Abba ya dawo wajen Ganduje. A su ba su yi faɗa da kokawa ba, sai kawai wani ya zo ya ce kuma wai dan ka faɗi ra'ayinka, kana tallata sana'arka, wanda a nan mafitarka take, a nan kai kake ganin kake samu, sai kuma ya zama rigima. Ai in shawara za ka ba shi, ba haka za ka yi masa ba. Kira shi personal ko kuma ka kira shi da hikima, ka ce masa ga shawara kaza kaza. Wallahi in mutum ya fahimci zai bauta wa dutse ko bishiya, to fa rigima ba za ta sa ka hana shi wannan bautar ba, sai dai kai masa kira da hikima. Shi sa ai aka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati. Amma duk ƙarfin da zaka ƙara, kamar kana ƙara wuta fetur ne. So ba daidai ba ne, Ali, a ce wai mutum ba zai faɗi ra'ayinka. Daina mentioning sunayen mutane, ka faɗi ra'ayinka kuma ka tallata manufarka. Wannan abu ne mai kyau. Shi ma ba wani shi ma ya faɗi ra'ayinsa, ya tallata manufarsa. Wannan zai ba mu daman zama mu zauna lafiya. Ai wannan shine beauty na dimokuraɗiyya. Wani ya kalli nan ne daidai, wani ya kalli can ne daidai. A maganar Tinubu, ba a san Tinubu, shi ma Tinubun ya sani me yasa yake ƙoƙarin yi one party system. Ai kowa ya sani, ba wani mutum da yake buƙatar ka ce ba a san sa ko ana san sa. Ai abu ne wanda yake a buɗe, ba a bayyana ba. A tun da aka yi Najeriya, ka taɓa gani an zo an ce za a yi one party system banda wannan lokacin? To kowa yana da dabarunsa da yake shigar da saƙonsa. Yawwa, saboda haka Ali Jita, magana ta gaskiya, wannan abin da Musa Mai Sana'a ya yi, wallahi tallahi kai ka jawo duk abin da yake faɗa. Shi kuma kai kuma Musa Mai Sana'a, kamata ya ka fahimci cewa mu'amala ce za a ɓata yau, gobe a ci gaba da yi. Ba haka ya kamata kai ba. Yauwa, ba daidai ba ne don wani ya yi maka abin da ya maka. Ai shi faɗaka ya kira sunanka, ba zagiye ba, kuma ba cewa i kaza kaza, maganganunka sun yi kaushi. Dole ne ka fahimci cewa akwai alaƙa, akwai dangantaka. Idan wani abu ya faru, a daidaita. Siyasa ce, an yi rigim rigim, an yi lokacin Jonathan ya wuce. Kamar yau ne fa aka dinga magana, wasu sun yi Jonathan, wasu sun yi Buhari, aka dinga rigima da 'yan Jonathan. Yau ya wuce, Buharin ya zo ya wuce, yau ana era ɗin Tinubu, shi ma wata rana zai zo ya wuce. So mu kuma muna nan shekara kusan 20 muna tare ko 30. So me kamata buƙatar waɗansu mutane ta dinga haɗa mu rigima a tsakaninmu ba. Ni ina ganin ba daidai ba ne. Da Allah ya kamata a maintaining peace a tsakani, a girmama juna, a mutunta juna. Mu sani rayuwar nan wata aba ce kankanuwa, ba ta da yawa, komai zai zo ya wuce. Da Allah da Annabi a yi haƙuri, a maintaining peace.